أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana mun dawo don mu ci gaba da karatu a nan Darul Hadith As-Salafiyya, ci gaba da karatu littafin Akhdari, littafin da Abdulrahman Al-Akhdari ya rubuta. Za mu tashi wurin da malam yake bayani akan a faslun fil wudu'i. Masu littafi sai su duba faslu fara'idul wudu'i sab'a. Kowa ya ga wurin. Malam ce fara'idul wudu. Amma kafin nan, tsalki shine farko ga wanda ya ne zai yi sallah. Malam sai da ya fara kammalawa da ƙa'ida ta fiqihu ta tsalki kenan. Bayan ya kammala da fiqihu, har ya kawo cewa man tazakkara najasata wa huwa fi salati qata'a illa an yakhafa khuruj al-waqt. Sai da ya fara gamawa da matsala ta najasa, saboda najasa tana daga cikin abubuwan da indai har mutum bai kawar da su ba, sallar shi ba za ta inganta ba. Sannan ko da ka kawar da su, sai ka kawar da su bisa wadda addini ya shar'anta, wurin shiga yauce, wurin niyyarka, wadda za ka yi fitsari, wadda za ka yi tsalki, wadda za ka yi wanka, duk sai da addini ya kawo gaba ɗaya. In har ka taka mataki kwara guda ba ka yi shi ba, to sallar ka ba ta ingantuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dama ba yin ba ne, a karɓa shi ne matsala. Kuma yau baka san iya wanda daidai da tsalki na addini bai iya ba, shi dai tsalki na wankewa kaɗai ya iya. To dole wadda addini ya koyar da wadda za ka yi tsalki, ka yi bayan gida ka wanke, wadda za ka yi fitsari ka wanke, wadda in kai mafalki za ka wanke, da dai sauran abubuwan da addini ya kawo, dole sai an koya, sannan ibada za ta iya gyaruwa lafiya kalau. Malam ya kawo fara'idul wudu, amma kafin mu shiga, arwala abu ce wadda ibada ce wadda aka keɓanta suwa daban, wadda ita duk lokacin da za a yi sallah farilla ta waje ba. Duk wata ibada wadda adda suna sallah ba ta ingantuwa bi asliha ba tare da an yi mata arwala ba. Dole sai an fara yi mata arwala sannan za ta ingantuwa. Sannan arwala ibada ce wadda ba ta son sakaci da wasa, saboda ita ba a sallah, ita arwala ba a manta ta a yi sallah. Sannan arwala ba a rafkanuwar ta a yi sallah. Ita ɗaya ibadar da malamai suka ce ba ta ɗaukan mantuwa, ba ta ɗaukan rafkanuwa. Duk sanda kai sallah ba tare da ita ba, to wannan ibada babu ta gaba ɗaya. Ita ɗaya adda wannan ka'idan kuma gaba ɗaya, sai sauran ibadoji waɗanda malamai suka kawo daga baya. To dole wurin arwalla sai ka kiyaye abubuwan da ya kamata a ce ka cika dan arwallar ka ta inganta lafiya kalau. Saboda arwalla ko ba dan sallah ba, ana arwalla dan neman kariya, ana arwalla dan samun falala kuma. Saboda hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, na ji takun sawun kafafunka cikin aljanna, wani abu ne wanda kake aikatawa da ya kai ka zuwa ga wannan alkhairin da yawa? Yace shi babu wani abu wanda ya riƙe ga rayuwar shi illa shi duk inda ya zauna, duk inda ya shiga kuma sai ya riƙe arwala, kuma da arwala yake rayuwa gaba ɗaya. Haka wani sahabi shi ma manzo Allah ya ce duk wanda kuka ga ya shigo daga waccan ƙofar dan aljanna ne. Da su sai sahabbai suka tsaya suna duba su ga waye zai shigo. Sai wanda ke ba da labari ya ce sai ga wanda ya shigo ruwa suna ɗiga ga gemun shi. Sai tambaye, ya ce sai ya bi shi daga baya. Kullum ya bi shi daga baya, bi shi daga baya. Ruwaya ta kawo ta farko cewa ya ce shi ba inda ya taɓa zama ba face bayan riƙe da arwallar shi ba. Duk da akwai ruwa da ake kawowa kuma kan cewa wannan sahabin ya ce shi bai taɓa kwana da bakin cikin kowa ba, amma dai khilahuma ɗayan su wannan shi na arwala ce bai taɓa zama da Bai taɓa zama ba tare da alwala ba. Duk inda ya shiga sai ya alwala sannan zai shiga. Sannan za ka samu kariya, sannan za a kankare ma zunubanka. Sannan alwala tana daga cikin wuraren da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai duk inda ka yi alwala, faman sha'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda yake buƙatar in za a tsawaita hasken shi ranar aljanna, ranar kiyama, to wanda kake buƙata a tsawaita haskenka, to haka ake buƙata ka tsawaita alwalarka, in ma ga yawan yi, in ma ga wurin gabbai. Saboda Abu Huraira wurin alwalar shi, shi hannun yana kawowa har sai ya kawo wuraren kafaɗun shi, kafa sai ya kawo wuraren gwiwa. Ya ce shi abin da yake buƙata in an tashi ranar kiyama, bayan ba hasken kowa, ba rana, ba wata, ba taurari, to yana buƙatar wannan hasken wanda zai haska ranar kiyama ya zamanto gaban jikin shi ya samu haske da yawa ya haska. Amma arwalla ba wankewa kaɗai ba ne arwalla, saboda ko da ka yi wanka ka fito jikinka na da sanyi, in dai baka yi abin da adda suna arwalla ba, to babu arwallarka. Sannan da za ka zauna ba da niyyar arwalla ba, kawai dai har ka gama alwala ba ka yi niyya ba, sai bayan ka ƙare sai ka ji ga ranka alwala ka yi, to ba za ka mai da ita niyya arwalla ba, saboda dama ba sanyin ake buƙata ba. Ya zama to akwai niyya khalisa, niyyarka baka faɗa da baki ba, sannan zuciyarka bata furta ba, saboda da zuciyarka za ta furta niyyarka, ka saba ma sunna. Zuciya na magana, haka ji wani ya ce zuciyata ta ce in yi kaza, ko kuma ta ce kar in yi kaza. To duk da zuciyarka ta furta ma niyyarka, ga zuciyarka sai ka ce to na yi niyya arwalla, amma ga zuciya, wannan ma bid'a ce. Sai dai me ake so? Zuwan da kai, ebo ruwan da kai, aikin da kai na farawa, wannan shine asalin niyyar da ka fara sawa a ranka. Sannan kafin ka fara tsalki, ba a tsalki bai wajaba ba ga wanda zai arwala, sai dai in yayi abun da sai ya tsalki a kan shi. Duk wanda ya ce duk zai alwala sai ya tsalki, wannan bid'a ce. Sannan na biyu, duk wanda ya san yana da matsalar taraddudi na arwalla ko na tsalki, zai ɗauki wajabcin duran da zai yi alwala sai ya yi tsalki shi ko. Kun gane fiƙihun inda yana? Yanzu kana da matsalar duk kai tsalki kana jin yayi bai ba, ko kuma kai alwala kana jin kayi ba ta yi ba. Da suka ce abin da ake buƙata da kai, duk da za ka yi alwala to ka ɗauka sai ka yi tsalki sannan ka yi alwala. Ba a fara alwala ana jin fitsari, sannan ba a fara alwala ana jin bayan gida, sannan alwala ba a san a fara ana surutu. Saboda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku ya zo alwala, farkon abin da zai fara alwalan shi da sai bismillah. In kuma ya kammala duka sai ya cika da subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Da farko na biyu ko kammala da cewa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ya cika da wannan kenan. Yanzu kai da ka fito ka gama tsalkinka, dan shi tsalki bayan zuciya akwai ruwa, bayan ruwa akwai wuri, bayan wuri akwai yanayin tsalkin da za ka yi. Duk waɗannan sai ka kiyaye su. In ɗaya ya faɗi sai ka shekara 50 kana sallah ba karfa ko ƙwara guda ba. In ɗaya ya samu matsala, duk sallar da kai babu ta. Yanzu mutum ne aka ce har ya shekara 40 bai san wadda ake tsarki ba, shi kawai da ya shiga ruwa yake zubawa ya fita. Duk sallar da ya babu ta, ba batun uzuri ko wani abu fa. Shi yasa wurin tsarki addini na da ka'idojin da ya kiyaye wurin tsarki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna ahadith din da ya kawo aksar na wurin tsarki ya shaddada da yawa, saboda ka tsaya ka kiyaye wanda zaka gyara lafiyarka. Kaga daga cikin abubuwan da zaka fara kiyayewa, dan suna cikin 100% za su rage ma ko da 30 ne ko 20 na ladarka. Alfitratu khamsa. Wannan kaga wannan guda biyar din sai ka kiyaye su. In aka hada duka hadisan da suka kawo za su cike guda 10. Na farko daga cikinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin kawo wanda sai fara da me? Babban wanda zaka fara kiyayewa, duk wata gaba da a cikin jikinka, wadda a gaba ta cikin jikinka, lungu ko saƙo inda gashi ka fita, ya zama wajibi sai ka cire shi.
Wannan ba wai batun bature ba, ba batun bature nan. Watan Turawa cimma addinin mu suka yi, suka shiga, sai suka mana illa, suka hana mu wasu abubuwa, suka samu wasu abubuwa. Kaga gashin hamata, alal wujubi sai ka cire shi. Manzo Allah sallallahu duk bayan sati ɗaya, wata ruwaya duk bayan sati 2 sai ya yi wannan gyaran. Na biyu, gashin mara, saboda wurare ne waɗanda suna tattara alwasakh, suna tattara dauɗa cikinsu. Duk abin da ya sauko da nan ɗinka ya shigo, zai sauka daidai wurin nan ɗinka. Za ka ga duk wanda jikinka yake da haske, duk wanda hasken jikinka yake, hamatan mutum gashin nan nashi ba baki ba ne, saboda daudar da wurin yake tarawa. Shi za to alal wujubi wajibi ne sai ka cire shi. Duk da wasu malamai na ganin shi istihbab, amma dai al'aula manzo sallam shi yana cirewa, kuma har ya rasu bai bar cirewa ba. To duk aikin da manzo sallam ya dogara akan shi har ya rasu yana zama wajibi. Akwai gashin mara, shi ma wajibi ne cire shi, saboda yana daga cikin alamomin da ka tabbatar da balaga ta na mutum. To duk sanda mutum kuma ya fara samun wannan gashin ya balaga, balagar da yi kuma ya tabbatar da sai ka kama cirewa. Akaifa ta hannun hagu ta fi wajaba a cire dole bisa ga ta hannun dama, duk da dukansu wajibai ne a cire, amma wannan ta fi zama alal wujub bisa ga wannan. Da za a ce an kawo abinci da akaifa a baka zaɓi wanne za ka fara cirewa, wannan za ka fara, sannan ka dawo ma wannan. Amma dama nan tasuwa na nan bai faɗi ba, amma zaɓi aka baka, za ka fara da wannan. Amma in duka an kawo sai ka fara cire wannan, saboda wannan matsalar da gare. In za ka ci abinci, in za ka fitsari tsalki, wannan za ka zaɓa. Bayan gida wannan za ka yi. Duk wani abu na dauɗa wannan hannun za ka azama. To dauɗar da ke shiga cikin akaifunka, wala Allah da kai bayan gida ta shige cikin akaifarka, da ka zo alwala baka wanke ciki ba, sai ka yi arwallarka. Asu baka matsala, arwallarka bata cika ba har yanzu. Allah ya sa kun gane. Kamar mutum ne mai zobe. Mai zobe in ya zo arwalla yana da zaɓi biyu. In dai zoben nan da ya sa ya matse hannun ta yadda iska bai da damar shiga, to duk ya zo alwala sai ya sauke shi. In zoben da ya sa iska na shiga, ruwa na iya bi ta ciki su fita, to ko ya zo alwala ba dole sai ya cire ba. Allah ya sa kowa ya gane. To kaga wanda zai fara alwala duk sai ya kiyaye waɗannan. Bayan ya gama gyara ruwa, ya samu ruwa na ƙwarai, ruwan da zai ɗauko ɓahirun mutahhir, masu tsalki, masu tsalkakaswa, su wannan ba matsala, za a iya amfani da su saboda su ne ma al'asul wanda za a iya amfani da su. Sai dai in sun samu mukhalata, cakuduwa ta najasa ko cakuduwa ta wani abu wanda zai iya canza kala ko wari ko kuma ɗanɗano ko makamancin hakan. Amma ruwan da wani ya alwala ya raga, wani ya zo sai ya alwala cikin bokiti, duk kuma abin da ya alwala ciki ya mayar, na bakin kaɗai bai zuba ba, to suna alwala. Wanda ya wanka cikin bokiti ya gama ya bar sauran ruwa, su ma kana wanka da su, duk tsarkakakku ne. Saboda hadisin ya ce Manzo sallam ya kasance yana wanka da sauran ruwa bi fadli Maimuna, yana wanka da sauran ruwa na Maimuna. Sannan Abdullahi bin Abbasin ya kawo ruwa ya cewa sun kasance in manzo Allah ya zuba ruwa suna ba su yi amfani da su har wurin tsalki, suna amfani da su kuma. Allah sa muna tare. Shi sa Bahaushe ya raba waɗannan gida-gida, akwai tsalki, akwai tsafta, akwai kwalliya. Ga Bahaushe gida uku kenan. Amma al'aula cikin su arraje shi a tsalki, shi a gaba, sannan a dawo matsafta, sannan kwalliya ta biyo baya. Amma wanda ya shigo da dauɗa, mutum ne ya dauɗa duka, ya gama aikin ƙasa, ya yi kace-kace da ya ja jikin shi tufafi, sai a ga ya fara shafa mai. Wurin tsalki yake ko kwalliya ko tsafta? Eh, ya yi kace-kace jikin shi dauɗa, sai aka kawai ya ɗauko ya fara shafa mai. Me yake wurin? Kwalliya yake. Amma in yi wanka me yayi? Tsafta yi. Kun fahimci da aka yi? Ka yi mafalki yau da daddare, da safe sai ka yi wanka, ba ka yi niyyar wankan tsalki ba, me kai wurin? Tsafta kai.
Ba tsalki kai ba. Saboda haka duk sallar da za ka yi da wankan nan babu ta. Mai tsafta kake da lafiya nan, amma ba ka yi tsalkin da za ka yi sallah ba. Kun gano inda aka yi? Masha Allah. To dole wurin alwala sai ka kiyaye abubuwan da an wajibai da waɗanda ba wajibai ba, da rukunai da waɗanda ba rukunai ba. Wajibi, in aka ce ma abu wajibi ga ibada, abu ne wanda in ba da shi ba abin nan bai ingantuwa. In aka ce abu rukuni, abu ne wanda in ba da shi ba gaba ɗaya babu abin nan. Allah sa muna tare. To arwala tana da rukunai guda huɗu. Kafin mu dawo ga fara'id, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati, na farko faghsulu wujuhakum, fuska ita za ku fara da ita. In kuka ƙare da fuska, ya ce wa aidiyakum, sannan hannuwanku, sannan ku dawo bi ru'usikum, sannan ku dawo wa arjulikum. Guda nawa? Huɗu. To rukunan alwala ga mafi ingancin maganar malamai guda huɗu ne. Sannan guda hudun nan suna da wani abu wanda ya biyo baya nasu, shine mai tartibu, jerantawa. Malikiya da ɓangaren Hanafiya sun tafi akan ba dole sai ka jeranta su ba. Yanzu ga wanda zai alwala, sai ka zo sai ka fara da kuskuren baki, da kuskure baki sai ka wanke fuska, da ka wanke fuska sai ka dawo ka shaƙa ruwa, sai ka dawo ka wanke kafa, sai ka dawo ka fara wanke hannunka, sai ka wanke wani. Alwalarka ta yi ko ba ta yi ba? Misa ba ta yi ba. Alwalarka ta yi? Wanda ya zo alwala da zuwa na sai na iba ruwa na wanke hannuwan nan farko, sai na wanke fuska, sai na shafa kai, sai na wanke kafa, sannan ni sake dawowa ni wanke wannan, alwala ta yi. Sai na ni gama alwala duka da sane na, sai na kuskure baki na shaƙa, alwala ta yi lahiya nan. Ga mafi ingancin mazhaba guda biyu, Shafi'iyya da ruwa da mazhaba Ahmad ibn Hanbal. Dalilin su, Qur'ani rukunai nawa ya kama? Rukunai huɗu ya fara da su. Rukunan nan guda huɗu su ne kaɗai wajibi ka jera, dan su wajibi ne sai ka jera su. In ka wanke wannan na farko, na farko Qur'ani mai fara kawowa? Faghsulu wujuhakum. Alal aula wajibi ne wurin wanke, wurin jerantawa ka wanke fuska, sannan a dawo wa aidiyakum. Wa aidiyakum ba wannan ba. Duk wanda ya zo alwala bayan ya wanke wannan, ya kuskure baki, ya shaƙa, ya wanke fuska, amma da ya zo sai ya wanke da nan zuwa nan, babu alwalashi. Kab ba mazhabar ta yadda ka wanke nan zuwa nan, sai dai da nan zuwa nan shi aka cika alwalarka, saboda da nan zuwa nan rukuni ne na alwala, ba mustahabbi ba ne na alwala. Kun gano? Duk wanda ya zo alwala ya ɗauko wankewa, bayan ya wanke wannan, ya kuskura, ya shaƙa, ya wanke fuska, sai ya wanke da nan zuwa nan ɗai, to babu alwalashi. Sai ka yi nan ka haɗa nan kenan. In ka ɗauko sai ka wanke wannan, bayan ka musu wanki uku can, sai ka ɗauko ka musu wanki uku nan, saboda ya ce al'aidi, hannu, hannu na ɗaukar da nan zuwa nan. Kun gano? Ba da nan zuwa nan ba. Kun fahimci inda aka yi? Kaga duk wanda ya zo alwala sai ya gyara. To in ka zo alwala kuma, bayan ka cika ka'idojin ratibantawa, sai ka dawo wurin me? Sai ka ƙara dawowa kuma wurin da za ka yi alwala, shi ma sai ka kiyaye shi. Duk dalilin da zai sa in ka fara alwala ka tashi, to babu alwalan nan, ba a buƙatar kai mata hakan. In har ka yi alwala ka ɗaga, in dai har wata gaba ta jikinka ta bushe, to sai ka dawo baya. Amma in alwalar da ka yi wata gaba ta jikinka ba ta bushe ba, to alwalarka in ka dawo ɗorawa za ka yi ka ci gaba. Kun gano da aka yi? Ka fara alwala, kana kawowa wurin fuska, sai wani uzuri ya sa ka fita. Da ka fita waje, kana cikin wani wuri ne kana alwala, sai wani uzuri ya sa ka ɗaga. Da ka ɗaga ka je ka gama, ko da ka dawo sai ka duba ka ga hannuwanka ya bushe, to za ka dawo alwalarka da farko. Amma ko da ka duba ka ga babu wani sanyi wanda ya Ya sauka daga jikinka, sanyin alwala kana, to ɗorawa za ka yi ka ci gaba. Kun fahimci da aka yi? Shi yasa wurin abubuwan da Malikiya suka kawo, suka ce wal fauru wad dalku. Guda nawa kenan? Biyu. Bayan ka gaggauta baka sa wani abu tsakiyarsu ba, sannan dalku ya shiga, in ka zo sai ka cuɗanya, saboda dauɗa ake buƙatar ta fuɗa, ba sanyin ake buƙatar ya taɓa jikinka ba. Allah sa kowa ya fahimta. Masha Allah. Mu dawo mu littafi yanzu. Mala ce faslun fara'idul wudu'i sab'a. Haka ya kawo su ko? Ya ce farilan alwala guda bakwai. Na farko anniya. Haka ya kawo ga naku ko? Anniya ita ce farko. Niyya kuma ga bayanin da muka yi, ba a furtawa ga baki, sannan zuciya ba ta faɗa, sai dai aikin da zaka fara, ebo ruwan da zaka za su tabbatar da niyyarka ta inganta ko kuma bata inganta ba. Sannan ita alwala in an yi ta ana sadar da ita. In kai ta azhar kana riƙe ta har la'asar, har magriba, har isha, in dai har baka yi fitsari ko iska ko bayan gida ba ko wani abu wanda ka iya kare ma wannan alwalan taka, amma kana iya sadar da alwala, tawassul wudu, zaka iya sadar da ita. Sannan ɗaukan ta da zaka yi ka kai ta zuwa ga azzuhur ka fara, yanzu ka yi alwalan isha, sai baka yi bacci ba har asuba, zaka iya ɗaura ka yi alwalan kai sallar ka lafiya kalau, babu matsala da haka nan. Wurin wankewa kuma kowace gaba sai ka cika mata ka'idar ta wurin wankewa. Kuma na ce anniya ita ce farko, sannan na biyu ghaslul waje, sannan sai ka wanke fuskarka. Ita wanke fuska kuma za ka fara ɗaukowa da nan inda gashin kake fitowa zuwa nan daidai, ka kawo nan, sannan ka kawo kunnenka na dama, sannan ka kawo na hagu, sannan nan kwaɗalin na idanu sai ka cika shi ita a fuska. Amma wanda ya wanke zagayen nan ɗai to bai wanke fuska ba. Sai ka kawo nan daidai inda naka yake daidai nan, ka kawo inda gashinka ya fara, ka kawo nan gefe-gefen, sannan ka kawo kunnenka na nan, sannan ka kawo nan, shi an wanke fuska. Sannan wanke fuska ba sama-sama ba, sai ka shigo har wuraren nan, sai ruwa sun taɓa. Wanda bai wanke nan ba, alwalar shi bata cika ba har yanzu da sauranta. Dole waɗannan wuraren sai ka cika su lafiya lau. Saboda su waɗannan nan da nan da inda gashi ke fita, nan ne cika asalin fuskar da ake buƙata. Wanda ya wanke zagayen nan kaɗai to bai wanke fuska ba. Kamar wanda ya zo wanke hannu, ba haka kaɗai ake wanke hannu ba, sai ka shiga nan lungun da nan da nan da nan da nan da nan, sai ka shiga. Kuma shiga nan Allah nan lungunan wajibi ne wurin wanke hannuwa, ba sama-sama ake wankewa a wuce ba. Allah ya sa kowa ya gane. Ebo ruwan da kai kuma za ka fara wanke wannan, in ka gama wanke shi sai ka dawo ma wannan, shi kuma sai ka wanke shi. Shi ake kira sau uku. Amma wankewa sau uku ba wajibi ba ne, wankewa sau biyu ma ba wajibi ba ne, wankewa sau ɗaya ne kaɗai wajibi. Wanda ya zo alwala ya wanke sau ɗaya har ya kammala, alwalar shi ta yi lafiya ƙalau. Wanda ya zo alwala ya wanke sau biyu, alwalar shi ta yi. Wanda ya zo wanke sau uku uku, alwalar shi ta yi lafiya ƙalau. Amma kana iya mixing, ka wanke sau ɗaya wannan fuska sau biyu, shaƙa ruwa da fyacewa sau uku, ƙafa sau ɗaya, wannan za ka iya mixing gaba ɗaya ga mafi ingancin mazhaba kenan. Allah ya sa kowa ya gane. Ko da ka fara alwala akwai isasshen ruwa, sai wani ya ce ka raga mu, kuma sau uku ka fara, za ka iya ragewa kamar shi sau biyu ko kuma sau ɗaya. Fiye wata za ka yi alwala da ita ba isasshen ruwa, za ka iya wankewa sau ɗaya har ka kammala. Do ya danganta kaiwa da ruwan za su ishe ka. Saboda manzo sallam ya wanke sau biyu, ya wanke sau ɗaya, ya wanke sau uku. Sahabbai kuma sun yi mixing, wanda ya wanke sau biyu, wata gaba wanke sau uku, wata gaba sau ɗaya, kuma duk alwala ta yi lafiya kalau. Allah sa kowa gane. Sannan kowace gaba cika ta za ka yi. Ga wanda ya sa safa, Allah ku da shi. Kashe muna speaker ciki ɗin nan, Allah ta ciki kashe ta gaba ɗaya. Wata muna lokaci. Ga wanda ya zo wanke kafa, In ka sa safa, ana shafa a kan safa. Na biyu, ba a shafa a kan safa sai suna da tsalki da safar da ƙafarka, ba wai suna da tsafta ba. Kun fahimta? Mun yi bayanin tsalki da tsafta. Na uku, wanda a gida zaune yana sa ta ne tsakanin yini da dare kaɗai, shi kenan ta ƙare, sai ya cire ya sake wankewa sannan ya ci gaba da shafawa. Na huɗu, matafi yana iya shafa thalathatu ayyamin yaumin wa laila, yana da dare uku, yana da yini uku. Wanda ya shafa a kan safa yanzu sallar magriba, da ka zo sallar isha sai ka ga ya kamata ka cire ta. In ka cire safan nan ba dole sai ka sake alwala ba, kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya kama wannan cikin Majmu'ul Fatawa. Kun fahimta? Yanzu na yi shafa kan safata sallar nan ta isha, ta magriba. Yanzu da aka zo sallar isha sai ni ga ya kamata in cire safa in wanke. In na cire na wanke, ba dole sai na wanke kafa ba. Amma in ka wanke kafa ba laifi. Shi yasa sun kasu gida uku. Wasu suka ce sai ka sake alwala, wasu suka ce sai ka wanke kafa, kashi na uku suka ce kuma ba abin da za ka yi, alwala kana nan bata lalace ba. Sun fi ingantuwa waɗanda suka ce ba sai ka sake gaba ɗaya ba. Allah ya sa kowa ya gane. To kenan wanda ya shafa kan safa, kafin ka sa na farko sai ka cika ka'idar cewa suna da tsalki tsakanin kafarka da safarka, ba suna da tsafta ba. Na biyu, kai da a gida yini guda da kwana guda gare ka. Na uku, wanda an matafi yana da kwana uku tsakanin yini da dare. Sannan wurin sawa in ka cire ba sai ka sake alwala ba daga baya. Sa'annan ko da ka sa ta yanzu da magriba ka shiga yauce ka fito, in ka zo ci gaban shafawa kawai za ka yi, ba dole sai ka cire ta ba. Kun gano inda aka yi? Ka yi alwala da magriba, yanzu da isha sai ka shiga yauce, to in ka fito shafa ta kawai za ka yi, ba dole sai ka sake ba, ba sai ka ce ta ka wanke ba. Allah sa kowa ya gane. Saboda huffi, manzo Allah ya amfani da huffi saboda zamanin shi su huffi gare su. Mu kuma yanzu jawrab safa gare mu, kana iya shafa a kansu ba matsala, alwalarka ta yi lafiya kalau. Allah ya sa kowa ya gane. Masha Allah. Ya ce wa ghaslul yadaini ila al-mirfaqain. Sannan in ka zo wankewa kuma za ka yi shafa hannuwa da nan har abin da zai kawo ka nan. An za abin malikiya sunan suka kawo, amma dai sai ka kawo hannun. In ka wanke da nan ba daidai nan a hannu ba, zagayen nan sai ka sauko nan, shi a daidai zira'in arwallaka. Wannan shi ake kawowa gare, ba daidai nan za ka tsaya ba. Sannan in ka kawo nan, wannan kuma sai ka dawo mai nan, ba daidai nan za ka kaci arwalarka ba. Allah ya sa muna tare. In sau uku ka ɗauka, in sau biyu, in sau ɗaya, duk alwalarka ta yi lafiya kan. Sannan wannan shi ma abin da kama wannan sau uku, to wannan shi ma abin da za ka mai sau uku kenan, duk babu matsala a kan shi. Amma ga wanda ya sa zoben da ya matse hannun shi, bayanin da muka yi, in dai ruwan ba sa shiga ciki sai ya cire. In ruwan na shiga ba dole sai ya cire ba, don ruwan za su sadar su a cikin wurin da baka wanke ba, zai tashi matsayin wanda ba lum'a ba kenan. Amma dai ba a son ana alwala ana surutu. Gaskiya waɗanda ke alwala suna surutu suna saba ka'idar da za ta sa alwala shi ta cika lafiya kalau. An fi son alwala in ka fara har ka kammala kana wata ibada ce wadda ake kira da suna alwala, wadda aka keɓe ma lokaci, aka keɓe ma wuri, sannan wadda aka sa ma ruwa tsalkakakku. To in za ka fara ta ya zama tuka ingantar da alwalar da za ka yi. Sai dai in ya danganta daga irin halin da za ka yi alwalar da shi. In ka surutu ba laifi a kanka, makaruhi ne. Amma dai ka fara da bismillah. In wani abu ya sa ka ɗaga, in lokacin da za ka dawo ka tafi ne dawowa za ka yi, to in ka dawo in dai har gaɓarka ba ta bushe ba, to alwalarka jonawa za ka yi. In ta bushe kuma alwalarka ta lalace, sai ka dawo baya gaba ɗaya. Sannan ita kiyaye alwala yana daga cikin cikar mutum mumini kenan. Abubuwan da ka kara alwala bayan ka fara, in ka wanke hannu, kana wanke hannu har kai fuska, da ka zo fuska sai wani abu ya sa alwalar kai abin da zai kara alwalarka, to sai ka dawo baya ka sake ci gaba sannan. Amma in ka wanke hannu ne wannan wurin kuskure baki ba a rabawa, Sai dai ka haɗa ruwan da ka ɗebo wannan da su, waɗanda ka kuskure baki su za ka shaƙa da su, ba rabawa za ka yi ba. Hadisi ya fi bayyana bisa ga haɗewa ba bisa ga rabawa ba. Wayanda ka ɗebo farko ka shaƙa, to sauran da annan su za ka shaƙa ruwa da su. Ba wai wayanda ka ɗebo ka kuskure baki su za ka ajiye ka ɗebo wasu ka shaƙa ba. Allah sa kuwa fahimta. In ka ɗebo ka kuskure baki da su za ka yi da shaƙawa. Shaƙawan kuma kar su wuce nan ɗinka. In suka wuce suka shiga, kai ka cutar da kanka. Sai dai in ka shaƙa su tsaya daidai nan. Sannan shaƙawar da za ka yi, fyacewa za a yi, ba shaƙawa ɗaya za a yi kuma a shinshina ba. Kamar ba kai komi ba. Wallahi kaga ba abin da kai nan, baka shaƙa ba, baka zubar ba. Amma in kai suka ɗan hau sai ka fyace. In kana da matsalar ciwon kai, in ka shaƙa suka wuce, to wannan shi kana da uzurin da zaka iya sama sama ka mayar sama sama. Amma in ba wani uzuri, sai ka shaƙa sun shiga sannan ka fyace. Saboda shaƙawar da kai, hanci na da wasu gashi waɗanda da suna cilia, suna ɗaukar ƙura in ta shigo sai su ajiye ta, shine ake kira da suna hanto ne. Kun fahimta? To shaƙawar da kai ka zubar sau 5 ga yini sai ka shaƙa ka face hancinka. Kaga sau 5 ga wuni sai ka wanke hancinka. Allah sa kowa ya gane. Haka wannan duk abubuwa ne wanda sai ka kula da su. Ga wanda da matsala haɓo, in ka shaƙa wala Allah in sun shiga suna jawo ma haɓo ya sako jini ya zubo. To wannan kaga sai ka shaƙa sama sama ta yadda in ka face haɓon ba zai biyo daga baya ɓata ma arwala ba ko kuma makamancin hakan. Amma ga mafi inganci haɓo, wasu malamai suka ce yana ɓata alwala, wasu kuma suka ce bai ɓata alwala. Amma dai aula cikin su gaskiya haɓo ba shi daga cikin abubuwan da zai kare ma alwala. Amma dai amai, kana gama alwala ka zuba amai, to sai ka sake alwala. Amma in baka sake ba kai sallah kuma ta yi lahiya lau, kamar wada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama alwala sai ya amai, amma ya sake alwala, ba ya sake ba ne dan dole sai an sake. Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cewa in dai har kai amai to alwalarka ta, in ka ɗauka ta kare to ka je ka sake, in kuma ka ɗauka bata kare ba sallar ka in kai ta kuma falillahi alhamdu ta ansu kuma ta yi lahiya lau. Ina jin kuma daidai kan gaban nan za mu tsayawa, kasantuwar yanayin speaker mura ta lalace. Wanda da tambaya kafin mu ruhe gaba ɗaya? Ba mu tambaya? Ba mu tambaya? Ba mu tambaya? Alaikum salam.
Malam, mutum na ya yi alwala sai ya je sallar janaza. Da ya dawo, ko da ya dawo an tadda sallar farilla. Wannan yana iya yiwuwa shiga masallaci ya
Ka ce wanda ya sallar, ya yi arwala ya sallar jana'iza, da ya dawo sai ya ga an yi farilla.
Ana sallar farilla.
Sai ya ga ana sallar farilla. Wannan in ka duba cikin Sharhu Fiqh Sunna na Albani ya kawo cewa wanda ya yi niyya arwala ta nafila har ya kammala niyya ya yi nafilan nan, tunda sallar jana'iza ba farilla ba ce, nafila ce. To in ya yi niyyar nafila ya gammala ya dawo zai iya farilla da ita lafiya lau kuma ya jona lahiya. Dama tawassulin niyya, ka ɗauko niyyar nafila ta arwala sai ka da mai da ita farilla, za ka yi lahiya lau kuma ta inganta ba ta da matsala. Sai wa kuma? Eh.
Tambaya ta, idan mutum ya ci abu bayan ya yi alwala, yana zama mai dole sai ya kusa baki ne ya yi ibada?
In mutum ya ci abu, ka gama alwala duka, sai ka ci wani abu, tambayar da kai, sai ka wanke bakinka ko ba sai ka wanke ba? Shi kuma sun kasu gida biyu. Na farko, wanda ya ci abu, asalin in ka ci abu yana da abu biyu. Na farko, in dai abin nan na da galmin da in ka shiga sallah zai kama dawo ma ga baki, sai ka wanke baki. Amma in bai da galmin komi, abu na wanda da ci zai shige, babu galmi ga baki, ba sai ka sake alwala ba. Ya kawo shi ma cikin Fiqh Sunna na Albani, ba sai ka sake ba. Duk abin da ka ci, amma banda abu guda, naman raƙumi. Shi naman raƙumi har alwalarka sai ka sake. Duk da ba mu cimma matsalan ba, amma dai sai ka sake alwalarka. Saboda manzo Allah ya ci naman raƙumi kuma ya sake alwala. To duk wanda ya ci naman raƙumi sai ya sake alwala. Gaskiya shi duk wanda ya ci Wani abu, in dai har galmin babu shi, to lahiya lau, sallah ko baka wanke ba ta yi lahiya lau. Dan cin abu ba shi daga cikin matsalar da ka taba alwalarka.
Cewa ne in mutum na yanzu nafila, mutum na nafila kai kuma shigo kai farilla. Kawai misali in aka ƙara asuba, mutum ya fara nafila. Kai da baka samu asuba ba kana iya bi ne da niyyar ka ta abin ga farilla ta za ka yi.
Ka ce wanda ya shigo, wanda ka nafila, wanda ka farilla, mai nafila yana iya bin shi sallah.
Wanda ka nafila.
Eh, yana iya bin mai farilla sallah. Ko wanda ka farilla, mai nafila ya bi shi.
Wanda ka nafila.
Eh.
Sai mai farilla
Ya bi shi. Eh. Dama guda biyu na, ko dai mai nafila bi mai farilla, ko mai farilla bi mai nafila. Cikinsu akwai ƙwara guda naka wanda ka tambaya. Yawwa. Tambayar da ya kai, wanda ka farilla, yanzu ka cimma wani yana sallar farilla, za ka iya bin shi ko ba za ka bi shi ba? Ko kuma ka cimma wani yana sallar nafila, kai mai farilla kana iya bin shi ko ba za ka bi shi ba? Shi kuma hadisin Mu'adh ibn Jabal ya kawo cewa duk lokacin da ya zo wurin manzo Allah ya musu yayi sallar isha, daga baya zai koma ga mutanen shi ya musu sallar isha'i. Sallar isha'i nawa yake nan? Biyu. Ta farko farilla, ta biyu nafila. Shi matsayin shi na mai yin nafila ya ba masu farilla sallah. Kun gano? Ko manzo Allah bai gyara akan haka ba. Kaga kenan mai nafila na iya ba mai farilla sallah. Na biyu, hadisin da aka ce innamal a'malu binniyatin, kowane aiki da niyyar shi. To saboda haka kai mai nafila niyyar ka daban, kai mai farilla niyyar ka daban. In ka cimma wani na nafila zaka bi shi ku yi sallah lahiya lau, kai taka daban, shi tashi daban. Ko mai azhur na bin mai la'asar sallah, yanzu bai sallah azhar ba, sai na cimma wani na magriba, zan bi shi, niyyata daban tashi daban. In yayi sallah mai raka'a ta uku, ni zan miƙe in kawo ƙwara guda. Kun gano inda aka yi? Shine wannan. Na ƙarshe babu wani ko kenan. Daga gare ka shi kenan ai.
Malam, kamar yanzu ni na zo sallah, sai ni iske liman yana sallah shi ɗai, ni annabi. To da ni zo maki in tsaya gehe ne na dama, sai ni tsaya gehen hannu ne na hagu. Bai lura ba, ban lura ba, sai bayan mun sallah na sallah. Ni a hukuncin wannan?
Inshallah.
Maki in tsaya gehe ne na dama sai ni
Wanda ya bi liman sallah, maimakon ya tsaya gefen shi na dama sai ya dawo gefen shi na hagu, kuma ba wanda ya lura har aka gama sallah. Ko kuma kaga hadisin da aka ce al-khata'u wan nisyanu mastukrihu alaihi, an daga ma al'umma abu uku, da abun da kai kure, da abun da ka manta, da kuma abun da aka saka dole. Yanzu ka shiga cikin sharaɗin me wanda ya manta. Wanda ya manta kuma ya sauka, uzuri ya sauka kan shi. Sannan koda da gangan kai sallar ku bata lalace ba, sai dai sallar shi wanda ya da gangan ta ragu, amma bisa mantuwa kuma ai an dage muku kafa akan shi. Akwai kuma sharaɗin al-khata wan nisyan, akwai rashin sani, akwai rafkanuwa, duk ba laifi. Amma in ka cimma wani na sallah gefen liman na hagu, zaka jawo shi kamar da shi na dama. In su biyu ne kai kila lalura ka daban, amma in zaka yi zaka jawo shi sai ku jona tare da shi kuma. Wanda sallar ku za ta ingantuwa dai ga Allah. Kuma duk ibadar da ake, kowa na yi ne dan dai ya samu tsira ya shiga aljanna. Kuma sallar da kai zama to ana karɓa ba gaban za kake yin ta ba, shine ake buƙata. Duk gyarakin da kaga ana yi, in ka ji kuskuren ka ga ibada ka kokarta ka gyara, saboda ka samu dai da kai da Allah a kwashe lahiya. Da in ba a kwashe lahiya ba kai zaka wahala. Ba mai tambaya kuma ko? Eh.
Malam, dangane da maganar da kai na
Eh, tsalki ba? Eh.
So me hukuncin kila mutum ne yake da waswasi, duk lokacin da ya tsarki in ya tsugunna, so bayan ya tashi sai ya ji kamar fitsarin ya sake dawo mishi, to sai ya kama yi tsaye saboda kila samun natsuwa. In ya ga ya tsari tsaye ya san cewa yana da yaƙinin cewa ya fitar da abin da yake so ya fitar. Amma idan ya je ya yi tsugunne, bayan ya tashi ko da ya ɗaga sai ya ji kamar akwai sauran fitsari a cikin jikin shi. So me hukuncin da wannan?
Yanzu tambayar da kai, mutum na da yawan waswasi, in ya tsalki sai ya ji kamar bai ba. Shi dai ya bi dan makai ne sauƙi sai ya kama fitsari tsaye, saboda in ya fitsari tsaye ya fi jin natsuwa akan ya tsarki. Fitsari tsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai guda uku sun tabbata akan yayi fitsari tsaye shi da kanshi. Aisha ta ce duk wanda ya ce manzo Allah ya fitsari tsaye ƙarya yake. Ita ta yi magana ne akan tana gida ba taɓa ganin yayi ba. Kaga ba ta da babu cin karo ga maganar sahabin can da ita.
Huzaifatu ibn al-Yaman ya kawo manzo Allah ya fitsari tsaye. Jabir ya kawo manzo Allah ya fitsari tsaye. Ibn Umar ya kawo manzo Allah ya fitsari tsaye, guda uku. To kaga ya inganta kenan. Kenan asalin fitsari tsaye ga addini istibaha, an buɗe ƙofa, in kayi kanka, in baka yi ba kanka. Amma wurin yi, in dai har ya zamanto akwai simintin da ka bugun wurin yana dawo ma fitsarin, ya haramta gare ka. Kaga ya halatta asali, amma bugun simintin da ya taba ka ya haramta. In kuma ƙasa ce kuma kamar haka nan, ba matsala. Gefen waswasi, waswasi gida biyu ne: akwai waswasatun nafs, akwai waswasatun shayatin. Waswasatun nafs waswasi ne wanda kai garan ka yake. Wannan irin waswasin, wala Allah zaka ji in hannunka guda ya wani abu, sai ka ji wannan shi ma yayi. In ka ji, in ka tafi ka ji ka dawo, in kai ka sai ka yi sau uku ko sau huɗu ka ji duk ba su yi ba. Waswasatun nafs. Waswasatun shayatin abu ne wanda zaka kama jin taraddudi ga ranka, yayi bai yi ba. Mafi yawanci fitsarin da ake yi ka ji baka yi ba ko yayi, shedan ne ke yawo ga zuciyar mutum. Suka kawo, Ibnu Qayyim ya kawo shi Ghathatul Lahfan, ya ce in ka gama ka kai tsal at-tallu, kai yayyafi ga wandanka, duk ka ji wasi ya dawo, ka ji sanyi ga wandonka, zaka ji ka tsalki lafiya nan. Amma mafitar da ka nema ma kanka na fitsari tsaye, ka kai ya fi sauƙi gare ka, dan in kai zaka samu sauƙi ga ranka ko makamancin haka nan. Wurin waswasi, duk ka ji kana da matsalar waswasi, wala ana ta samun matsala tsaye, dan shedan zai kai ka sanda sai ka ɓaci Allah in kai wasa. Ina jin shikenan duka ko? Eh, sallah da kira su sallah ce kada ɗayan ku ya sallah alhalin babu wani abu ga kafaɗa shi wanda ya suwa waje. Amma dai asalinta yana matsayin makruhi, an ƙi mutum yayi, amma in ya sallah shi ba za a ce babu ta ba. Malaman Malikiya sun kawo cibiya da gwiwa ko su ne al'aura. In ka bi gefen fahimta su, in kai sallah kilashe ta yi. Amma akwai hadisin can da ya ce kuma kakkai sallah nan ɗinka waje, ka faɗa ka waje. To kenan in kai tana waje, za a bar shi matsayin bata lalace ba, amma dai ladar ka ta ragu gaba ɗaya. Shikenan gaba ɗaya ko? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.